Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu takardu a kotu sun bayyana yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sayar da kamfanin auduga ga iyalansa. Sannan kuma za ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja, babban birnin tarayya, a ranar Lahadi domin gudanar da hutun bikin karaman sallah. Nasir Ahmed El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, yana shirin yaki da shugaba Bola Ahmed Tinubu akalla a kotuna biyu. Shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi jam'iyyun adawa akan jihar Ondo. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi jam'iyyun adawa akan jihar Ondo. Ganduje ya shaida musu cewa jam'iyyar APC za ta ci gaba da riƙe da madafin iko a jihar a zaɓen gwamna da za a yi a watan Nuwamba da ke tafe, kamar yadda yake rahoton jaridan The Nation. Ya yi wa daukacin 'yan takara 16 na gwamnan Ondo na jam'iyyar APC alkawarin samun daidaito a zaɓen fidda gwani da za a yi a ranar 20 ga watan Afrilu. Ya yi magana ne ta bakin mataimakin sakataren tsare-tsaren jam'iyyar na kasa Ize Chididuru a lokacin da yake karɓar fom ɗin nuna sha'awar tsaya takara Injiniya Ilofuwa Ayedeli, ɗaya daga cikin. Gwamna Ganduje ya ce kwamitin gudanarwa na kasa na jam'iyyar ya dukufa wajen ganin an bi ka'idodi da suka dace wajen gudanar da zaɓen fidda gwani. A kalamansa, jam'iyyar tana sha'awar gudanar da zaɓen fidda gwani na gaskiya da adalci a jihar Ondo. A wajenmu shine tabbacin cewa bayan an kammala zaɓen, cikin 'yan takara 16 mutum ɗaya ne zai yi nasara, inda sauran za su taya duk wanda ya yi nasara murna, kamar yadda muka yi a jihar Edo. Da yake tuna yadda zaɓen fidda gwani na jihar Edo ya kaya, shugaban jam'iyyar APC ya ce 'yan takara kaɗan da suka yi niyyar zuwa kotu yanzu sun hakura. Sun zo an yi sulhu, an tattauna, kuma an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Mun yi amanna cewa jam'iyyar APC za ta lashe jihar Edo. Sannan idan muka yarda APC za ta yi nasara a jihar Edo, muna da cikakken kwarin gwiwa cewa APC za ta lashe jihar Ondo. Malam Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, yana shirin yaki da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu akalla a kotuna biyu, kamar yadda jaridan Vanguard ta rawaito a ranar Asabar 6 ga Afrilu. Za a gabatar da faɗan ne a kotunan Najeriya. El Rufa'i na sa ran wanke kansa daga zargin cewa yana da hatsarin tsaro wadda ya hana shi samun makamin minista. Tsohon gwamnan yana so ya wanke kansa ne bayan wasu masu sharhi suka ce zai kalubalanci sake tsayawa takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027. Rahotanni sun ce na kusa da El Rufa'i sun bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta wulaƙanta tsohon gwamnan a bainar jama'a. Rashin samun makami na El Rufa'i ya ba na kusa da shi mamaki, duba da irin rawar da ya taka wajen sanya gwamnonin arewacin Najeriya suka mara wa Tinubu baya a lokacin zaɓen 2023. Jaridan Vanguard ta ambato wani na kusa da El Rufa'i yana cewa, "Kuna tunanin cewa malam zai bari wannan tambarin ya tsaya a kansa? Ina mai tabbatar muku da cewa zai wanke sunansa a gaban kotu." Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce suna da kuduri na ganin sun haɗa kan ƙungiyar ECOWAS. Barau ya bayyana hakan ne yayin da yake tattaunawa da BBC, inda ya ce ya zama wajibi ECOWAS ta haɗa kai domin samun ci gaba da ya kamata. Kafin zuwan Turawa, ƙasashen Afirka ta Yamma ko ECOWAS sun kasance ƙasa ɗaya. Ana yin Hausa kowane yanki, kaje kama daga Nijar, Mali, Ghana da sauransu, hakan ma ga dukkan sauran yankunan. Bayan zuwan Turawa ne suka raba kawunanmu, kuma ya kamata mu haɗa kanmu yanzu, in ji Barau. Ya ce idan ana haɗe za a fi samun ci gaba, walwala da kuma jin daɗin na al'umma. Mataimakin shugaban majalisar dattawa ya ce za su yi duk abin da za su iya wajen haɗa kan membobin ƙungiyar ta ECOWAS. Ya kuma ce suna da kudirin ganin an samar da kuɗi bai ɗaya na ƙasashen. Barau ya ce suna da kudirin kawo tsarin da zai kawo haɗin kai ta hanyar tattalin arziki, tsaro da kuma ci gaban yankin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja, babban birnin Najeriya, a ranar Lahadi zuwa Legas domin gudanar da hutun karaman sallah. Musulmi a faɗin duniya na gudanar da bikin karaman sallah ne bayan kammala azumin Ramadan na kwanaki 29 ko 30. A cikin wata sanarwa daga Ajuri Ngelale, mai magana da yawun shugaban ƙasa, ya ce Tinubu zai yi hutu bikin sallah ne tare da iyalansa. Sanarwar, wacce Olusegun Dada, mai wallafawa shugaban ƙasa ta fuskar kafofin sada zumunta, ya wallafa a shafinsa na Twitter.
Ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar Abuja zuwa Lagos a ranar Lahadi domin gudanar da bikin Sallah Karama, yayin da ƙaramar sallah ke nuna kammaluwar azumin watan Ramadan. Shugaban ƙasar tare da iyalansa za su gudanar da bikin sallah ne ta hanyar yi wa Najeriya addu'a. Sanarwar ta kuma kara da cewa shugaban ƙasar zai ci gaba da gudanar da ayyukansa na ofis da zarar ya kammala hutun bikin sallah. Wata takardu a kotu sun bayyana yadda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sayar da kamfanin auduga ga iyalansa. Takardun suna zargin Ganduje da sayar da kamfani da ke Challawa ga kamfanin Lesage wadda mallakin iyalansa ne. Daily Nigerian ta tabbatar da cewa takardun na ɗauke da zargin cewa Ganduje ya sayar da kamfanin ne a naira miliyan 320, inda aka yi ittifakin darajarsa zai kai naira miliyan 750. Takardun har ila yau sun bayyana cewa ba a tura kuɗin zuwa asusun gwamnati ba, yayin da aka ɗauke duk wasu takardun da ke da alaka da cinikin daga gwamnati. Daga cikin takardu da ake ɗauke da korafe-korafe kan Ganduje akwai zargin matarsa Hafsat Abdullahi ita ce kaɗai ke da ikon saka hannu domin fitar da kuɗi a kamfanin. Har ila yau 'ya'yan Ganduje guda huɗu su ne daraktocin kamfanonin kuma masu hannun jari a ciki. Daga cikin daraktocin akwai Umar Asiya Abdullahi da Umar Abdulaziz Umar da Umar Muhammad Abdullahi da kuma Zainab Abdullahi, sai kuma Fatima Abdullahi a matsayin sakatariyar kamfanin, wadda dukkaninsu 'ya'yan tsohon gwamnan jihar ne. Masu gabatar da karan sun bayyana cewa a watan Satumbar 2017 Ganduje ya amince da siyar kaddara ga iyalansa ba tare da bin ka'ida ba. Wannan na zuwa ne bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitocin shari'a kan binciken yadda aka karkatar da kaddarorin gwamnati a jihar. Gwamnan na zargin tsohon gwamnan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da siyar da kaddarorin gwamnati ba tare da bin ka'ida daga shekarar 2015 zuwa 2023 ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.